أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم، ولا تقتلوا أنفسكم، إن الله كان بكم رحيما. ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا، وكان ذلك على الله يسيرا. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci mai albarka na Alfurkan, wanda yake a Randelit a wannan gari mai albarka, garin Tawa, a wannan rana ta Asabar, dare na Lahadi, wanda ya daidai da 11 da watan 7 shekarar hijira 1446, wanda ya muwafaka da 11 da watan 1 shekara ta 2025. A wannan majalisinmu na mako-mako wanda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma, muna na a cikin Suratun Nisa'i, inda za mu tashi aya ta 31. Wannan shine darasinmu na 11 a cikin wannan sura, darasi na 124 a wannan masallaci mai albarka. Kamar yadda muke jaddadawa a kowace rana ta Lahadi, ana kama wannan karatu a cikin gidan rediyon Muryar Adar, wanda ake kamawa gomiya 99.5 a wannan gari na Tawa. Waɗanda suke sanya dukiyarsu domin ayyuka waɗannan na alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Masu wannan gidan rediyo su ma Allah ya ƙara bunƙatar da su a cikin ayyukansu. A satin da ya gabata mun fara bayani a na aya ta 31 wadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan karima. Allah yake cewa lalle idan kuka nisanci mayya-mayyan laifuka wanda muka hane ku, za mu yafe muku ƙananan laifukan ku, sannan kuma mu shigar da ku wani mashiga wadda take ta karamci, shine gidan aljanna. A sati wanda ya gabata a can sama mun yi bayani akan abin da ake ce ma alkabira, yadda malamai suka ce alkabira shine duk wani laifi da ke da kwai hukuma a nan rayuwar duniya da kuma wani rako da Allah ya tanada mu mai shi a gobe kiyama idan mutum ya bai tuba ba. Yayin da waɗansu kuma suka ga waɗansu ta'arifat wanda ba wannan ba a cikin darussan da suka gabata mun ambaci haka. Daga nan kuma muka ce kamar yadda Imamu Zahabi yake cewa a cikin littafinsa na Alkaba'ir, ya dace a ce dukkan musulmi ya san waɗanga laifuka saboda ya nisance su don ya yi sanadiyar gafarta zunubansa ƙanana da Ubangiji zai yi. Da haka ya hikaito asari har zuwa daga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma, kamar yadda Ibn Abi Shayba ya fitar da shi a cikin littafinsa Al-Musannaf, cewa Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma ya ambaci waɗannan laifuka cewa sun kai 70 ko kuma sun ma wuce guda 70. Da haka Imamu Zahabi ya zage damtsansa domin lisafo ko kuma tattaro waɗannan laifuka ɗaya bayan ɗaya, saboda nisantar su yana sayya Allah ya yafe maka ƙananan laifukanka. Wannan ya samu ma muka ɗauki waɗannan ɗaya bayan ɗara muka fara lissafa su a satin da ya gabata, wanda muka lissafa guda 45.
Wanda kuma yau za mu tashi akan na 46, laifi mafi girma daga cikin laifukan da ake so mutum ya nisanta guda 70. Na 46 shine tasdiqul kahin wal munajjam. Mutum ya zamanto yana gaskata boka ko kuma wanda yake duba, yana aiki da tauraru. Gaskata boka ko kuma wanda yake duba, wannan laifi ne mai girma a wurin Allah. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam a ingantaccen hadisinsa a cikin Sunan Abi Dawud da sauran littafai na sunan, manzon Allah ya ce duk wanda fa ya zo ma boka ko wanda ya zo ma mai bugun ƙasa kuma ya raina da abin da ya gaya masa, don haka wannan mutumin ba za a karɓi sallarsa ba ta kwana 40. Zai ci gaba da sallah amma Allah ba zai karɓa ba. Sannan kuma a wata riwaya manzon Allah ya ce duk wanda ya zo ma boka ya gaskata sa da abin da ya gaya masa, to lalle ya kafurce mu abin da aka saukan ma manzon Allah shi. Da haka zuwa wurin boka haramun ne a shari'a ta addinin musulunci, ko kuma wanda zai yi bugun ƙasa, ko kuma mai rahonni, ko kuma mai rahonni mata da sauransu, wannan duka haramun ne a shari'a ta addinin musulunci, addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yayin da kuma irin wannan lokaci su ne suke cin ganiyarsu, har da ma layi layi ake yi, ana cirettake kala-kala domin a zo a gansu. Wannan fa duk gaba ɗaya an saki layi, an saki abin da addinin musulunci yake karantarwa. Don haka tuba ya zamanto wajibi da duk wanda zai zamantowa yana zuwa wajen waɗannan mutanen, kuma idan ya sa akwai mutanensu masu zuwa, ya ƙoƙarin ja hankalinsu da kuma cewa su tuba ga Allah akan abin da suka aikata na zuwa wajen masu rakonne da sauran masu bugun ƙasa da sauransu. Wannan fa laifi ne mai girma a wurin Allah da ya kamata kowa ya nisance sa. A kabira ta 47 ita ce nushuzul mar'a ala zawjiha, mace ta zamanto mai kangara ga mijinta, ta zamanto tsagera, ba ta mijinta da'a, duk abin da aka ce ta yi ba shi take aikatawa ba, ta yi ƙoƙarin tada hankalin mai gida a cikin gida ko kuma sa shi abin da ba shi shari'a ta ce ba ya yi. To idan an samu mace ita ma tana irin waɗannan ababen na tada hankali da hayaniya da ƙin mijin, ko kuma tana ƙin ƙaurace ma zamantakewa musamman ta mu'amala ta aure, wannan yanayin ne da zai sa wa Allah ya la'ance ta da kuma mala'ikun Allah su la'ance ta, kamar yadda fiyayyen halitta ya ambata cewa duk mata wadda mijinta ya ce ta zo a makwancinsa ta ƙiya, to wannan macen ba za ta gushe ba cikin la'anta ta Allah sai ta waye gari. To da haka wannan laifi na shi ma bai girma da ya kamata mata su kiyaye. Haka kuma maza, ku nisanci duk abin da yake yi ma mata abin da bai kamata ne ba. Kai ma dan ka ji an ce la'anta gare ta kadai, a kai ma idan kai ƙoƙarin zamantowa tsagera kai na lala, to kai ma la'anta tana iya kama ka. A kabira ta 48 shine at-taswir fi siyab, a samu ga tufafin mutum ana mai zane ko kuma fotuna irin waɗanda ake yi ko na 'yan ƙwallo, ko kuma ana irin waɗansu ababe haka ga gina a zana hoton gunki kaza mai sunan mutum. Duk taswira ta abun da za a yi, wannan abun yana da rayuwa, wannan haramun na. Duk abun da yana da rayuwa, kamar a yi gangar jikin ɗan adam, ko kuma a yi wani zaki, ko a yi wata kura, wannan haramun na ga shari'a ta addinin Allah. Amma abun da baya da rayuwa, wannan da a yi taswira kinsa ba laifi ba ne ba, kamar a ce wani icce haka, ko wani riga haka, ko wani abun da dai babu rayuwa gare sa. Amma duk abun da yake da rayuwa idan ai wannan haramun na. In ma ga riga aka yi sa, in ma ga gina aka yi sa, in ma irin waɗannan ababen ne da ake zayyana hoton wani shugaban ƙasa haka, ko kuma na wani wanda ya kafa wani tarihi haka, wannan duk ababe na wanda suke haramun. Don haka sai a nisanci yin irin waɗannan ababen ga riguna ko kuma ga taswira ta ƙasa ko kuma da gidaje ko kuma da wurare daban-daban. Da haka duk waɗansu riguna na 'yan ƙwallo ko masu fotuna 'yan ƙwallo, su ma duk gaba ɗaya sai a bi a kakkauce ma waɗannan ababen. Kaga rubutu kaɗai za a yi haka, a rubuta sunan ɗan ƙwallo, wannan wani abu ne daban, amma a sanya hotonsa wannan kam lalle lalle haramun na. Sannan kuma kabira ta 49 ita ce allatamu wan nahiya, mutum ya zamanto yana tsatsage jikinsa ko kuma yana bugun kansa ko kuma yana ƙwallo a lokacin da wata masiba ta samu. Musamman a lokacin jahiliya akwai masu yin kuka saboda an yi mutuwa, ana ɗauko makekiya ta ko rera kuka, daidai kuɗinka daidai kukan da za a sheƙa maka, Malam Ibrahim, a wancan lokaci kenan.
Idan kuɗinka suna da yawa, to za a ci gaba da ma kuka har tsawon sati ɗaya ko wata ɗaya. Da haka ƙasashen da suke ba na, ko kuma ƙasashen da mutane wanda ba musulmi ba suke da yawa a cikinsu, kana ga ana irin waɗannan ababen. Har a nan gehe-gehe mu kana ga ana yin su a ƙasashe inda gwara wanda ba musulmi ba suka fi yawan rayuwa. To da haka wannan ababen haramun na a samu mutum yana kuka lokacin da masifa ta zo, musamman ma idan an yi wannan abun na da sunan masiba wannan, ko an yi mutuwa, wani ya mutu a yi ta kuka, an mutu an lalace, wane ne, wannan duka da'awa ce ta jahiliya da ya kamata a kauce ma. Idan aka yi mutuwa za a yi istirja'i na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan sai Allah ya maida muku abun da yake alkhairi daga masiba. Amma dan mutum ya ɓata ransa ko kuma ya zubar da hawaye ba tare da yin waɗannan ƙwallowa ba, wannan babu laihi. Manzo Allah ma da kansa ya aikata haka lokacin da ɗan ɗansa Ibrahim ya rasu. Manzo Allah ya ce ba za mu ce komi ba sai abin da Ubangiji mu ya yarda da shi kuma ya amince da shi. Dan haka rayuwa za ta yi baƙin ciki, zuciya ta razana, idanuwa ma su zubar da hawaye. Aka tambaya, har da ku ya ma'aikin Allah? Ya ce eh, wannan tausayi ne da rahama da Allah yake sa cikin zukatan bayonsa. Wannan mutum ya zubar da hawaye ko ya bakin ciki akan mutuwar wani nasa, ko kuma dan wata masiba ta same sa, wannan ba wani abu ne ba na laifi. Inda laifi yake shine ƙwallo wanda za a tuma ana kirkewa, an shiga uku an lalace. Wannan kuma baka ma ga komai ba in dai kana rayuwa. Zaka sai ka nisanci waɗannan ababen, ko kuma ku nisanci waɗannan ababen, saboda an fi samun su a wurin iyaye mata. A kabira ta 50 daidai shine albagai, mutum ya zamanto azzalumi, yana zaluntar bayan Allah. Lalle zalunci Allah ya haramta ma kansa shi, sannan kuma ya sanya zalunci tsakanin mu haramun. A hadisin qudsi, a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lalle Allah subhanahu wata'ala ya haramta ma kansa zalunci, sannan ya haramta bayu tsakanin su su zalunci. Da ga fala da zalamu, dakku zalunci zuyanku, ga wani ya zalunci wani, wani ya zamanto yana zalunta kansa da kansa ma, yana kai ma kansa ababen da yake na zalunci na, yana kada kansa cikin hallaka, cikin saba Allah. Sannan gakkai ƙoƙarin zaluntar bayan Allah. Duk wanda ya zamanto azzalumi, lalle shi ma abana wanda yake babban laifin da idan mutum bai tuba ba zai samu hukuma mai girma, mai girma a wurin Allah. Allah ya hana muna, Allah ya tsare mu daga zalunci. Da haka a cikin aya wadda take cikin suratul Nahl da aka tattaro ababe waɗanda suke na hani guda uku da na umarni guda uku, Allah ya ambaci cewa inna Allah ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal bagai. Allah ya ce ya hana lalle bagai, shine zalunci. Zalunci haramun na a shari'a ta addinin Allah. Da haka shi ma kabira ce mai girma da ya kamata ka nisanta, saboda Allah ya fi maka ƙananan laifukanka. A kabira ta 51 shine alittatalatu ala da'if wal mamluk wal jariyatu waz zawja wad dabba. Shine mutum ya zamanto ya karfafi duk masu rauni, duk waɗanda suke masu rauni na, to kai kana zalunta su ko kuma kana bugun su, ko kuma wani shugaba ya zamanto yana tsananta ma al'ummarsa, ko kuma wani wanda yake shugaban waɗansu mutane a ma'aikata ko a wani waje haka, kai ke shugabancin su kuma kana zalunta su, sannan kuma kana matsa musu, ko kuma matakka ma kana ƙoƙarin tawaye mata haƙƙinta, ko kuma dabbarka kana ƙoƙarin tawaye mata haƙƙinka da haƙƙinta. Don haka wannan ita ma kabira ce, kaga da tattaro ababe da dama. A matsayin mutum na shugaba ya kamata shi ma kowa adalci, sannan kuma idan akwai waɗansu masu rauni a ƙasan ka, kana kula da haƙƙinsu gaba ɗaya, ba za ka zalunci kowa ba, ba za ka yi ƙoƙarin bugun kowa ba saboda kana da ƙarhi. Da kaga yaro yana ƙoƙarin lakaɗan mutane, a yi ƙoƙarin hana sa tun da kin yi wuri, dan in ya girma a haka zai zamantowa azzalumi, yana tara mutane, yana dan bubbuge su, yana amshe musu 'yan kuɗi. Sannan kuma idan Allah ya baka mata, ka yi ƙoƙarin kiyaye haƙƙinta, don ka zamanto kana cin amanar wannan matan taka, ko kuma kana da mata biyu ko fiye da biyu, ya zamanto kana cin amanar wasu, baka ba su haƙƙinsu kamar yadda ya kamata. Shi ma idan ka yi haka, ka aikata ɗaya daga cikin manyan laifuka. Ko kuma kana da wata dabba da kake matsa mata, ka aza mata kaya masu ɗan karar nauyi, kuma kana te kana lakkaɗarta, kuma baka bata abinci mai kyau, baka bata abin sha mai kyau, ka zamanto azzalumi a wannan ɓangaren. Baka ita ma wannan kabira ce da ya kamata mu nisance ta. Kabira ta 52 shine adajjar, Mutum ya zamanto yana cuta makwabtansa, cutar yama makwabci lalle laifi ne mai girma. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ingantaccen hadisin sa yana cewa mala'ika Jibril bai gushe ba yana gaya mini haƙoƙi na makwabci, sai da na aza cewa lalle idan mutum ya mutu makwabci zai iya gadansa. Makwabcinka ne a gida, makwabcinka ne a shagonka, makwabcinka ne a ofiskinka, makwabcinka ne a ina, dole za ka tsare haƙƙinsa, ga ka zalunci makwabcinka, dan ka yi abun da makwabcinka zai damuwa. Da haka mun karanta a cikin Adabul Mufrad cewa wallahi la yu'min, kamar da manzo Allah ya ambata har so uku. Suka ce wane ne ya manzo Allah? Manzo Allah ce man la ya'munu jaruhu bawa'iquhu, wanda makwabcinsa bai amintu da tabi'unsa ba, wanda yake matsa ma makwabtansa, wanda baya ba makwabtansa shakat, wanda baya da maƙwabtaka mai kirki. Da haka daga cikin abin da ake so ka roki Allah ma kan dan gida shine Allah ya haɗa ka da makwabta na ƙwarai. Da haka ake son mutum ya samu makwabta na ƙwarai kan dan ma ya tunani ina na zai zo ya rayuwa. Idan ka samu makwabta mutane na kirki, lalle kai ma ɗiyanka za su iya zamantowa sun samu tarbiyya ta mai nagarta. Amma idan ka samu makwabta na banza da yoyi, kaga ko ba kai ba ko mata ka, ɗiyanka za su iya nasuwa da ɗiyan waɗancan, kuma ababe su zo su lalace. Da haka lalle maƙwabtaka tana da tasiri, kamar yadda suke cewa almujawara mu'athara, duk abin da za a yi maƙwabtaka zai iya ɗanɗano ma mutum. Da haka suke cewa zama da menene, in ji Hausawa, madaukin kawwa ko. To kaga lalle lalle wannan abun yana da tasiri ƙwarai ƙwarai, mutum ya iya ɗaukar wani abu na makwabcinsa. Wa ba za ka yafa masa ababen da za su cutar da shi ba, ba za ka masa abin da zai cutar da shi ba game da iyalinsa. Da haka ma aka sanya cikin zina mafi zamantowa babban haɗari wanda aka gwama ta da bauta wani Allah shine zina da matan makwabci, kamar yadda aya ta zaka a cikin suratul Furqan, wanda Allah subhanahu wataala ya ambata haka. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata haka shi ma ingantaccen hadisin sa. Da haka a cikin Adabul Mufrad Imam Bukhari ya ka hadisai wanda suke nuna yadda ya kamata mu'amala ta zamanto tsakaninka da makwabtanka ko tsakaninki da makwabtanki. Hamma in makwabci ya matsa maka, ka fiddo kayanka ka aje bakin koha, duk wanda ya biyo, wani lafiya, duk ka fiddo ka ce to makwabcin gashi nan ya matsa mini ya hana ni zaman lafiya, da haka ni fiddo gashi nan dai abin da ya ga dama. Tana yiwuwa haka ababen su dan sassauta, in dai kuma ba irin masu matsaloli ƙwarai ba. To dan haka lalle lalle maƙwabtaka tana da tasiri ƙwarai ta yadda ya kamata ka zaɓi makwabtan da zaka zama da su, kuma gas su zamanto makwabtanka duk fasikai ne, kai ma za su iya maka nasu. Allah ya tsare mu. Da haka wannan kabira ce da ya kamata mu nisance ta gaba ɗaya. Sannan kabira ta 53 shine adal musulmi na washatimi, mutum ya zamanto yana cutar da musulmi kuma yana zagin su. Ka zamanto duk wani abu na ta'adi kana ma musulmi kuma kana ƙoƙarin ɓacin musulmi. Wannan laifi ne mai girma da Allah yake cewa walladina yu'duna almu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Allah subhanahu wataala yake cewa lalle wanda yake cutar da mu'minai ko musulmai maza da mata ba tare da wani abu ba haka da suka yi, to lalle wannan mutumin ya kirkira ma kansa, ya ɗauka ma kansa wani irin laifi mai girma, sannan kuma da laifi wanda yake mai girma da zunubi mai girma da ya ɗauka ma kansa. Da haka mutum ka nisanci zagin bayan Allah, ka nisanci cutar da bayan Allah. A kabira ta gaba ta 40 da ta 54 shine a aziyatu ibadullah wa tatawul alaihim, mutum yana cutar da bayan Allah. Kenan ko da ba musulmi na ba a wannan wurin, to bai zama to ba wajibi gare ka cutar da su. Haramun naka cutar da mutum bawan Allah ko ma da ba musulmi na ba. A baya an ce gakka cutar da musulmi, nan kuma wanda ba musulmi ka ce bari tunda ba musulmi na ba shi ma ka zalunce sa, shi ma haramun na ka zalunce sa, ka ci amanarsa, ka yi ƙoƙarin laɓe masa waɗansu kuɗinsa, ka yi ƙoƙarin yi masa sata wai saboda yana ba musulmi ba. Wannan haramun na, ko da ba musulmi ne ba haramun na ka cuce sa, haramun na ka ci amanarsa, haramun na ka yi masa rashin gaskiya, haramun na ka zage sa, haramun na ka yi masa duk abin da yake ba na gari ba, ba na kirki ba. Wannan shi ma kabira ne da ya kamata mu nisance ta. Kabira ta 55 shine isbalul izar, mutum ya zamanto yana yin ƙasa da gyautansa ko da wandansa Ko da rigarsa, ko kuma yana yin haka kuma saboda tamaka da alfahari da ganin cewa shi ya isa. Lalle wannan shi ma ɗaya daga cikin kabira ce mai girma, mutum ya yi ƙasa da wandonsa ko da gyabtonsa ko da rigarsa, ɗa namiji kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata ingantaccen hadisi cewa duk wanda ya jawo tufafinsa suna yin taɓin ƙasa saboda tamaka, to Allah ba zai kalle sa ba a gobe kiyama. Yana cikin wanda Allah bai kallon su a gobe kiyama. Sannan kuma wani hadisi manzo Allah ce duk abin da ya ƙasa da irin sawu, to wannan fafin na ya iya ma na aka tsaya. To lalle ya kamata mutum ka nisance yin ƙasa ƙasa da tufanka, musamman dan tamaka ko kuma dan tamaka. Abin ga sayyidina Ababakarin ya jawo tufansa, manzo Allah ya ce ni ina yin haka ne ba ya tambayi manzo Allah cewa ina hukunci na. Manzo Allah ya ce kai baka zamanto ba kana yin haka saboda tamaka. Yanzu kuma zaka ga gaye ya zazzabe wandansa yayi ƙasa, yana ta yana yin haka sama hayya duk ya biya babanke. Kaga wannan duka yana yi ne saboda yana tamaka. Wannan duk ya ce karkashi wannan hadisi. Da haka ina ya kamata wandan mumini ya kasance? Wandan mumini wani lokaci yana kusan ƙwagwaranka, wani lokaci ya ɗanyi ƙasa da ƙwagwaranka. Duk wanda zai ganka ya ce ka saka wandan ƙananka, ko kuma duk wanda zai ganin ka ya ce to kuma ko tsallakar ruwa za kai ko tsallakar wuta. To kai dai abin da ya kamata ka irin wannan lokaci sai ka duka sai ta wuce. Idan ta zo ko sai ina sai wanda ya gaye ta ya ce wandan ka ya ƙasar irin sawu, kaga da ta kai ta mutumin ya yarda kenan, ya fita musulunci. Da haka kenan ba yana maka ne ba, yana yi ne ga manzan Allah. Kenan kai ka duka sai ta wuce, in ta wuce can yayi ridda, Allah ya tsare mu. Da haka ku nisanci duk wani abin da yake sunna ce ka yi ƙoƙarin wasa cikin wannan lamarin, ka ce ai abokina ne wasa nike da shi, wannan kanan kana ka saka, a'a na ɗan ɗan shi na ya saka, ko kuma wai amine ne irin haka. Duk abin da za a bari saboda sunna sai ga mutane sun ɗauka suna wasa da shi, shi kuma abu ne wanda ba na wasa ba. Allah a cikin suratul Tauba kaga wanda suke wasa menene suke cewa? Inna ma kunna nahudu wa nal'ab. Allah ya ce qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Allah ya ce a ga ku ka wani hanzari, kun kafirce bayan kuna da imani. Kaga sun ce su ma ai wasa ta su kai. Haka duk wani abu da ya danganci sunna da kai wasa cikin sa, kai wasa idan kana wasa, amma kuma wanda sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka dubi duk tafsirin da kake so ka duba inda ake zancen wasu ya baka, wasu ya baka ko wasu ya baka fatahir, tufafinka ka tsarkake su. To ina ne daidai inda ya kamata a ce tufan mumini sun kase? Shine su zamanto bakin ƙwagoransa ko kuma su ɗanyi ƙasa da ƙwagwaro, amma gas su kai da idan sa. Ka dubi duk tafsirin da zaka dubawa, to ma wane ne ka duba cikin tafsiruka kala-kala na duniya, ko ma a tafsirin ya ke ce masa Inyas, shi ma duk sun ka irin waɗannan ababen inda ake so wandan mutum ya zamanto ya kawo bai tsallake ba, ya yi ƙasa. Amma kuma su mata wannan kuma lazimi ne gare su, wajibi su zamanto tufansu suna jan ƙasa, kamar yadda ɗaya daga cikin mata ta yi manzo Allah tambaya ina hukuncin abun da zai yin ƙasa na tufan mata har ya biyo wurin najasa. Aka ce idan ta wuce wurin da ba na najasa ba ya shafi wannan wurin, ya zama to najasa ta shafe kenan. Kenan tufan mata su ne ake so su yi su ne ake so su yi ƙasa, su zamanto ma su yi dab da ƙasa suna ja. Amma sai aka samu aka sai haka, mata suka tsallake, maza kuma suka yi ƙasa. Allah ya sauwake. To da haka an samu akasi akan abun da shine shari'a ta ce ai wannan ba daidai ba ne ba, ka gyara tufan kaya kai bayan Allah. Dan kai tufan da sun kai metar 5 su ma ƙasa, amma matar ka mata ijabi metar 5 ko 6 ko 7 ta kai tana jan shi na da ta zamanto a daidai akar makalla. A kabira ta gaba daga cikin waɗannan kabirai ta 56 shine lumsul kariri wa dhahab rijal. Namiji ya zamanto yana sanya tufa na alkariri ko kuma ya zamanto yana sanya zinariya. Idan mutum ne namiji haramun na, kamar da manzo Allah ambata ingantaccen hadisansa cewa an haramta alkariri da zinariya da mazajen al'ummata, amma an halitta ta da mataye. Mace tana iya ta yi amfani da alkariri, mace tana iya ta sanya zinariya, shi ma zinariya gar ta zamanto mukhallaka, kamar wadda take da ron haka. Ko da sarƙa ce, ba irin a ce wani abu ne haka na nan sama ke da kwai na zinariya, ba sarƙa da ta kewaya ba, ko ɗawarwaron da ya kewaya ko kuma zoben da ya kewaya, ko da mace ta. Amma namiji kam haramun na ya sanya wani abu na zinariya, balantana ka sanya zoben zinariya ko wata mantur ta zinariya. Mu da irin nan kam kaga mutum bai me ake cewa irin nan inda muke rayuwa, mutum bai da gangancin yi waɗannan ababen, sai dai a yi zancen A inda aka ci gaba haka ƙwarai, inda ke da kwai wadata da kuma ababe daban-daban. Nan dai sai dai a yi ta cewa ma ya kamata ku riƙa sai ma matan ku a zinariya suna sayyawa. A kabira ta gaba daga cikin kabiru na 57 shine a ibaqul abd, bawa ya tsere ma mai gidansa lokacin da ke da kwai bayu. Ɗaya daga cikin laifi ne mai girma, bawa ya zamanto ya tsere ma mai gidansa, ya zamanto a abdul abik, bawa wanda ya tsere. Wannan idan ya tsere yana cikin fushin Allah, sai ya dawo a wurin mai gidansa. Da haka haramun ne ga bawa ya tsere ma mai gidansa. To wannan kaga lokacin da ke da kwai bayu kenan. Kabira ta 58 shine azabu li ghairi llahi azza wajal, ayyanka ba dan Allah ba. Duk wani abun da za a yankawa ba dan Allah ba, wannan haramun na, kuma wanda aikata haka ya aikata kabira mai girma. Lalle ana yi yanka na dan Allah, fa salli li rabbika wanhar. Ana yanka ne kawai saboda sunan Allah, kuma ana kiran ambaton sunan Allah cikin yankan da aka yi. Ko da ko a ambaci sunan Allah a cikin yanka, in dai ba dan Allah ne ba aka yi sa, wannan haramun na. Wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi wa in fa innahu wa innahu lafisqa. Allah ya ce wannan fasikanci na a ci duk abun da aka yi ba da sunan Allah ba. Nan ba da sunan Allah ba wai ba ambaci sunan Allah ba, ko an ambaci sunan Allah, in dai don wani abu na aka yi sa, haramun da ai yanka saboda gumki, ko ai yanka saboda waɗansu salloli, ko kuma ai yanka saboda wani ya ce ka kaza baka wata haɓda haɓda haka, ko kuma ruwan goro, ko wani zabo charko-charko. Wannan duka yankan da za a yi, wannan yanka ne na haramun. Ko ka wani rago shi ma ga yanan ga kamarsa, ko kuma tunkiya ko wani bunsuru, in dai a can ne za a cewa wurin boka kaka, wannan yanka haramun na. Cin wannan nama shi ma haramun na. Haka duk naman da aka yanka da sunan wani abu da ba Allah ba, haramun na a ci wannan nama. Kuma yankan da aka yi, an aikata ɗaya daga cikin manyan laifuka. Ana yanka da a yi kusanci Allah da wannan yanka. Kana iya yanke rago ka raba bayan Allah nama saboda wata buƙata da kake da ita, Allah ya karɓa maka. Kana iya ka sai nama ka raba bayan Allah, ko ka yanke kaza ko zabo ko kaza da sunan Allah ya karɓa maka wata buƙata ka zama ta zama kamar wasila. Amma in ka yi ta da sunan wani, to nan ka aikata babban laifin da ya kamata ka tuba zuwa ga Allah. A kabira ta 59 shine, malaka tafi manidda ila gaira abi wa huwa ya'lam, mutunan da zai kiran kansa ko da za a kiransa da suna wanda ba na babansa ba, ya san ba babansa ne ba kuma ya reda da wannan, shi ma ya aikata kabira. Yana ga babansa ba bai da wadata, ko kuma babansa bai da wani abu haka, shi kuma yana sa a nasabta sa ko da gidan mulki ko da gidan kuɗi ko da gidan ilimi. Idan mutum ya yi haka, ya aikata ɗaya daga cikin manyan laifuka da manzo Allah ya ambata in cikin hadisin sa ingantacce cewa wannan mutumin lalle yana iya samun tsinuwa ta Allah. Da haka idan an danganta ka da babanka, ko mi kaka babanka ko yake, shi na babanka. Da haka abun da za ka yi shi na kai ka gyaru, ba wai abun da aka yi ba a baya. Da haka suke cewa wanda yake sarmayi ba shi na wanda yake cewa, me ake cewa, menene suke cewa, sarmayi ba shine ba mutumin da yake cewa babana shi na wani. Sarmayi shine wanda yake cewa shi na wani. Kenan in baka sa a nasabta ka da baban kai, kai abun da zaka zamantowa kai ne wana. Haka duk wanda yake ƙoƙarin nasabta kansa da wani gida ko da wani mutumin da ya san ba babansa na ba, to wannan ya aikata ɗaya daga cikin kabira na maye-mayen laifuka. An sha tambayoyi akan waɗanda za a yi ƙoƙarin ɗiyansu za a zai ɗauko ɗan ɗan'uwansa ko ɗan ɗan ƙanansa ko kuma ɗan ɗan abokinsa bayan rasuwar wansa ko ƙanansa ko abokinsa ya kasa gidansa, in ma za a mai takardu sai a mai kamar da sunan wannan mutumin. To ina hukuncin wannan shi kuma? Kaga an kasa an samu suna na takarda wanda ba suna ba na babansa. To wannan hukuncinsa shine, na farko dai duk takardar da ya samu a gwamnatance, kaga takarda ce da sunan wanda ba babansa ba. Idan aka tashi ana presentation, kai mi sunanka, zaka ce wani ɗan ɗan wani, zaka ga babanka wanda yake prefer, babanka wanda yake shine ya haife ka, amma a saman takarda wani abu ne na daban. Takarda tana can daban, kai kuma duk inda zaka ce kai ne ɗan ɗan wane, sai ka ga sunan babanka na gaskiya. Ka gane ko? Saboda takarda kaga in mutum har ya samu brevet ko ba ko ya samu license, za a sauya waɗannan ababe a sake wani suna. Kaga abun na wanda Da kyar shiga irin wannan lokaci da muke rayuwa. Dama dama a ce in mutum ma bai kai ba ya yi brevet, ana iya ɗan sake suna da sauransu, amma in ya kai har ya samu waɗansu takardu na gaba, kaga da kyar wannan abun yayi. Da haka a ko ina zaka ce kai na ɗan ɗan wani, amma a takarda kuma wani ne aka sa kamar matsayin babanka. Sannan kuma jan hankali na biyu shine wurin duk wanda zai ƙoƙarin yi ma yara takarda, yayi da sunan iyayensu waɗanda suka haife su. Ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah. A yi su da sunan iyayensu shine mafi zamantowa adalci a wurin Allah. Kabira ta 60 shine aljidalu wal mira'u wal ludad. Mutum ya zamanto mai jayayya da rigingimu da zamanto mai kangara a wurin magana. Duk wani abu shi dai a yi rigima, a yi rikici, ana iya ma a buga. To ba a son mutum ya zamanto marigimci ƙwarai, ba a son mutum ya zamanto mai jayayya, ba a son mutum ya zamanto mai kangara. Ana so mutum ya zamanto mai sauƙin lamari. Kai da an ganka an ga rigima, an ga rikici, ba a son ka zamanto haka nan. Duk inda kake da ba ce ake yi ta banza da yoyi, ba a san ka zamanto haka ne, laifi na mai girma. A kabira ta 70 ta 61 shine man'u fadlul ma, mutum ya hana sauran ruwa kuma shi ya wadatu da waɗannan ruwan, musamman a cikin daji, ga bayan Allah suna da buƙatar ruwa, kai kana da kuma kai ba za ka buƙatu ba da su, ga wanda yake da buƙata ka hana masa, lalle ka aikata kabira da za ka samu zunubi mai girma a wurin Allah. Sanadu ruwa wanda mutum ya bai mu'amala da su ko kuma bai aiki da su, yana iya ɗanma ya ɗama bayan Allah. Ka ko da irin wannan ruwan da suke biyowa haka, bai dace ba ka tsera su kai kaɗai cikin wurinka, ka zamanto wurinka ne ɗaya kake ka kasayya ka tattare ko ina, ka bar ma bayan Allah su ma su zamanto sun ɗanɗana. Don haka duk in mutum ya yi famfo ko forage ko wane ne, ai ba nashi ne ba shi kaɗai, ya riƙa bar ma bayan Allah su ma suna ɗanɗanawa. Wannan zaki samu lada da falala mai yawa mai yawa a wurin Allah. A kabira ta 61 da biyu shine naqsul kayl wa dhira wa ma ashbahu dhalik. Mutum ya zamanto yana tauye ma'auni, ya zamanto azzalumi yana tauye ma'auni ko yana tauye sakeli. Allah kuma ya ce wailul lil mutaffifina, azaba ta tabbata da masu tauye ma'auni, alladina idza iktalu ala nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yuksirun. Allah da kansa ya ce ala yazunnu annahum ulaika annahum mab'uthun li yawmin azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Allah ya ce azaba ta tabbata da masu tauye ma'auni, wanda in su ne za a auna ma za su ce a cika a gyaggyara, amma in su za su auna mutane kaga sai su bi su tattauye. Akwai kilo na wanda za su auna ma kansu, akwai kuma na wanda za su auna ma jama'a. Annabi fa guda ɗaya Allah ya turo domin ya zo ga mutanen da suke tauye ma'auni, Annabi Shu'aib, kuma Allah ya halaka waɗannan al'umma saboda suna tauye ma'auni. Haka ya ce mutanensa, wala tanqusul mikyala wal mizan inni arakum bi khairin wa inni akhafu alaikum azaba yawmin azim ko yawmin muhit. Yace ina nufata ku da alferi fa, ku bar tauye ma'auni, ku cika sakeli. To mu kuma kaga yanzu har ma mai gujiya za ta buge kwanko can ƙasa, sai kaga gujiya ta yi tsili ta dala 5, amma kuma da kaya ka ba su ɗa uku ko ɗa biyar cikin hannunka. Kaga an fara da can, to ina ake tunanin wanda suke sama sama, wanda zai ƙoƙarin auna mana shinkafa aka auna sai ga ta kai ba ta kai ba. Wanda zai ƙoƙarin banda kuko, wanda zai ƙoƙarin auna dabino, wanda zai ƙoƙarin auna dabino da an kilga sai ga shi ma bai kai ba. Masu nama shi ma akwai kilanni kala kala, sai a dan tattauye haka, a dan lankwashe saboda wani abu ya rage. To wannan abun lalle haramun na, haramun na, haramun na, ka ci amanar bayan Allah. Wannan al'umma Allah ya hallakar da su saboda suna tauye ma'auni. Kai ƙoƙarin cika ma'auninka daidai, wala tabakasun nasa ashiya'ahum, da kai ƙoƙarin tauye mutane ababen su. Mo gujiya ta gyara auna gujiyarta, mai aya shi ƙoƙarin auna ayarsa da kyawu. Kaga aya ta biyar da mai yawa, amma yanzu babu mata bai sai ta 10, ita ma kwanko rabi na. Allah ya sauwake. Da haka mai komi ya ƙoƙarin gyara. Mu ba za mu ce ba fa muna son Allah ya gyara muna mu samu shugabanni masu kaza, in mu ma da kanmu can ƙasa mu gyara ba. Ka duba fa, mai gujiya ta buge kwanko da ƙasa, mai ƙoƙarin auna hatsi ya buge kwanko da ƙasa, ko ya buge langa, mai kaza ya buge, to shi ta za a yi na sama shi ma bai buge ba? A wannan abin da kyar, shi gyaran kuma yana tashi ne daga ƙasa sai ya yi sama. Wannan da yake yin ƙasa shine Allah zai caccaba ya ba su arziki sai ya yi sama. Duk wanda kaga ya zama wani, ya taɓa zama shi ma baya da, amma in ya fara tun nan, in ya yi sama, ya kake tunani ya kasance? Sai dai inna lillahi ko.
Da haka mu gyara duk abin da yake na ma'auni na su ma haka masu sakeli, in kana auna TC ka auna daidai, in metir na ka auna metir, da kai ƙoƙarin ragewa, ka rage santimeter 10 ko 5 ko kaza, ka ce bai gani, a Allah yana gani. In leda ta za ka aunawa shi ma ka auna da duk abin da za ka yi ka auna, ka auna da kyawu. Hatta ma da ina ga ko da iska za ka samu mota ko aka ce kasa kilo nawa kasa, wannan ya shafi kowa da kowa, duk abin da za ka yi. To malam, abu ne wanda kowa ya shiga ciki, da masu mai na isansi kaga butali ya yi ƙasa da menene. Wannan fa Allah ya ce dai ka'ida ko riƙe, wala tabakasun nasa ashiya'ahum. Dakka ce ni ma haka ne so, a'a, kai ka yi adalci sai Allah ya sanya maka albarka a cikin duk abin da kake yi. Kana ga mutum zai samu kuɗi ya samu kaza, amma babu albarka cikin gidansa. Wane ya faɗa bai da lahiya, wanta ta faɗa an kai ta likita an ce jika 30, wane ya tafi an ce jika 50, ko da aka jima babu albarka gaba ɗaya. Amma kai da kai alkhairi, kai da ka sauwaƙe mutane, kai yi adalci cikin duk ma'aunin da kake yi, to sai ka iske Allah in ya tashi jaraba kaɗan, dala 5 aka so paracetamol ta yi magani, dala 10 aka so magani mai tushi aka sa ya yi magani. Ole da kashe jaka 30 in babu albarka sai kashe dala 20 kuma an warke. To kaga ba abin da ya kai haka albarka. Allah ya sa mu albarka cikin ayyukanmu da kasuwancinmu. To da haka wannan yana samuwa ne lokacin da ba mu tauye wa mutane ma'aunansu ba, ba mu yi ƙoƙarin ragewa ba. Kabira ta gaba shine al'amnu min makarillah, mutum ya aminta daga makircin Ubangiji. Lalle lalle idan mutum yana aikata duk abin da ya ga dama, yana ga cewa kamar wannan abun bai komi, kamar ya sha, wannan laifi na shi ma a wurin Allah. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam a ingantaccen hadisi a cikin riwaya ta Imam Ahmad a cikin musnadkinsa yake cewa lalle duk wanda yake ga yana aikata duk abin da ya ga dama kuma Allah yana ba su abin da yake so, to ya san da cewa lalle istidraji na ake masa. Kana ta saba Allah kuma kana ga buɗe buɗe ɗaya kai ta samu, abubuwa ɗaya ga suna ta ci gaba, to wannan istidraji na Allah yake maka. Dan haka yin saba Allah kuma kana samun alkhairi, to ka kuka da kanka zuwa gaba. Allah ya gai a cikin suratul An'am cewa waɗansu mutane falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaba kulla shay'in hatta idza farihu bima utu akadnahum baghtatan fa idza hum mublisun. Allah ce faqta adabirul qawmil ladina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ce da suka manta duk abun da muka turo musu, duk abun da wa'azi ne aka musu suka manta, suna sharfoliya, suna saba ma Allah, Allah ya musu duk abun da suke so sai Allah ya ba su. Kaga lokacin da suke saba Allah ya ce fatahana alaihim abwaba kulli shay'in, duk komi sai Allah ya ba su komi, ga wadata, ga kaza, ga komi. Allah ya ce hatta idza farihum bima utu, lokacin da suka yi farin ciki da abin da aka ba su, Allah ya ce akadnakum bagatatan, sai Allah ya kama su kwatsam, sai ga sunan an hallaka su, Allah ya hallaka su. Da haka nisan ta saba Allah, wannan shine aminci gare ka. Idan kana saba Allah kuma komi na buɗe maka, ka tabbatar da cewa istidraji na wanda in Allah ya kama ka, ka shiga uku. Allah ya tsare mu. A kabira ta gaba ta 64 shine al-iyasu min rauhillah. Mutum ya zamanto ya fidda tsammani daga rahama Allah, ka ce kai dai ka fidda tsammani abun ka same sa, wannan ba a san haka, kabira ce mai girma. Kai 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 kai, abubuwa sun ki budewa, ka ce kai mu dai mun gaji, bari dai mu ci gaba dai da zama haka nan, mutuwa ta zo ta ɗauke mu. Lalle yin haka kabira ce mai girma. Har ma ga zunubi Allah ya ambaci wa qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Allah ya ce ka ce ma waɗanda suka yi kasassaba cikin rayuwa, suka yi zunubi kala kala, gakku fidda tsammani akan rahama Allah. Inna Allah ya gafiru dhunuba jami'a, Allah yana gafarta zunubai gaba ɗaya. Kenan ku gakku da tsammanin cewa kuma Allah zai gafarta muku. Allah ya gafarta mana gaba ɗaya. A cikin suratul Yusuf an ambata ai wala ta asu min rauhillah innahu la ya'asu min rauhillah illa alqaumul kafirun. Ya ambata ma ɗiyansa cewa ga ku da tsammani akan Allah zai iya sa ku ga waɗannan mutane ƴan uwan naku. Da haka ba mai hidda tsammani daga rahama Allah sai wanda suke kafirai. Ko ka lala ka lala, abubuwa sun ki buɗewa, ka tabbatar da cewa Allah yana nan tare da kai, sannan kuma zai iya kawo maka agaji, zai iya kawo maka nasara, zai iya kawo maka buɗewar lamura. Kai dai ka ci gaba da lalawa, kana ƙoƙari, kana addu'a, sannan kuma kana aiki. Wannan shine, sannan kuma da yin haƙuri lokaci daban-daban shine gimshiki na cin nasara.
Kinan ba a san mutum ya hidda tsammani akan rahama Allah. Kabira ta 50 da 65 shine tarikul jama'a fa yusalli wa da min gairi uzurin. Mutum ya zamanto ya bar jam'i ya koma yana sallah shi kadai kuma da ba tare da wani uzuri ba. Lalle idan mutum ya zamanto haka ne yake a rayuwarsa, haka kawai shi da ma bai sallah cikin jam'i, ba ka ganin shi masallaci, idan ka ga yana sallah shi kadai yake sallah, to wannan shi ma laifi na mai girma a wurin Allah. A samu kana sallah cikin jam'i, wannan abu na mai daraja wanda kuma waɗansu mazabi suna gama wajibi na yin sallah cikin jam'i, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata ingantaccen hadisi, na yi nufin a tada sallah in sa wani ya jagorance ta, in tafi gidajen da waɗanda ba su zauwa sallah cikin jam'i in kokkone musu gidajensu in ba da mata ba da dukiyar da ke ciki. Manzo Allah kuma suka ce ba zai yi hammi ba da irin kona gidaje da dukiya duk da abun da ke ciki, sai in mutum ya bar wani ɗaya daga cikin ababe muhimmai wanda suke wajibi. Haka zuwa sallah cikin jam'i suna ga cewa wajibi na, wasu na ga sunna ne, amma a samu ka gaba ɗaya ba ka tafiya sallah cikin jama'a, kai kawai kana sallah ne kai kaɗai, wannan kabira ce da ya kamata ka tuba ga Allah ka bari. A kabira ta 60 ta 66 shine al-israru ala tarki salatul juma'a wal jama'atu min ghairi udhr. Mutun ya zamanto ya doge baya sallah cikin jam'i, sannan ba ma ya zuwa sallah ta juma'a, baya zuwa sallar juma'a, sannan baya zuwa salloli cikin jama'a, shi yana sallah shi kadai. To kaga wannan kuma wani abu ne waɗansu ke ga cewa shi na kamar ake yi waɗansu wurare, ko wani shi ma ya kankame ma kansa ba inda yake zuwa sai shi kadai ya sallah, ko har juma'an ma bai zuwa. Wannan kabira ce da ya kamata ka nisance ta. Kabira ta 67 shine al-idraru fil wasiyya. Mutum ya zamanto ya cutar ko kuma ya ci amana game da wasiya wadda aka bar masa. An bar maka cewa wasiya, idan mutunan da zai mutuwa ya baka wasiya cewa a bani wani kaza, a ba wani kaza, a yi kaza, a yi kaza, kai kuma ka zamanto ka yi cuta cikin wannan wasiya, ka soke waɗansu, ka sa waɗansu, wannan shi ma kabira ce a cikin addinin musulunci. Mun karanta a cikin suratul baqara game da wasiya. A amba cewa idan mutum yana da dukiya kuma ga mutuwa ta zo masa, hinal wasiyatu lil walidina wal aqrabina ko haqqan alal muttaqin, faman baddalahu min ba'di ma sami'ahu fa inna ma ismuhu alal ladina yubaddiluna. Allah ce duk wanda ya juya wannan wasiya bayan ya san ga yadda wasiya take, to lalle wannan mutunan laifin da duk za a samu yana ga wannan. Allah ya tsare mu. A laifi na 78 shine almakru wal khadi'a. Mutum ya zamanto babban makiri, ya zamanto makiri, sannan kuma ya zamanto yana yaudaran mutane. Ba a san ka zamanto makiri ko kuma kana ƙoƙarin yaudaran mutane. Wannan laifi na shi ma mai girma, mai girma a wurin Allah. Kabira ta kusan ƙarshe ita ce ta 79, shine mutum ya zamanto 69 shine mutum ya zamanto jas, ya zamanto yana biyar shigan mutane, ya zamanto ɗan leƙen asiri, yana leko asirin bayan Allah musulmi, kuma yana ƙoƙarin gaya ma waɗanda za su cutar da musulmi. Shi ma wannan kaga da an kama su a hukumance ma kashe sana ake yi. Duk wanda yake ɗan leƙen asiri da an kama sa gamawa da shi ne ake yi. Ba a son mutum ya zamanto ɗan leƙen asiri, in ma a gida ya leƙi asirin nan da nan ya je ya gai, ko ya leƙi asirin ƙasa ya je ya gai, ya gaya makiya wanda za su iya farmakin ƙasa. Ɗaka haramun na mutum ya zamanto ɗan leƙen asiri wanda duk wani abu na lalanci shi yake ƙoƙarin haddasa sa. Wannan shine at-tajassus. Shi kuma at-tahassus nema abu na alkhairi da ayi alkhairi. Tajassus shi kuma neman ƙoƙarin hada shari da kuma yaudaran mutane a cikin zamantakewarsu. A kabira ta 70 daidai shine sabbu ahadun min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, zagin ɗaya daga cikin sahabbai, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba mutanen da suka kai su daraja. Lalle bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya kai daraja ta sayyidina Abubakar, sannan Umar, sannan Usman, sannan Ali, sannan sauran al'ashara al-mubashirin bil janna, sannan waɗanda suka zo a yaƙin Badar, sannan wanda suka zo bai'atul Ridwan, sannan kuma wanda suka kasance tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka shiga musulunci a cikin karo na farko, sannan kuma ɗaiɗaikun sahabbai gaba ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alle sahabbai na Ku nisanci duk wani abu da ya shiga tsakaninsu, ba ruwanka da abin da ya shiga tsakanin sahabbai na abubuwan da aka yi ta samu tsakaninsu. Balantana ka ce wane yake da gaskiya, wane bai da gaskiya, har ma ka tai zuwa zagin bayan Allah. Allah da kansa yana cewa radiyallahu anhum wa radu an, sun raida da Allah kuma Allah ya yarda da su. A cikin suratul Bayyina an bata jazaa'u inda rabbihim jannatu adanin tajri min tahtihim al-anhar khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu an zalika liman khashiya rabba. Kuma a baya baya an ce ulaika hum khairul bariya, su ne mafi alkhairi a cikin 'yan adam da aka samu a bangon duniya. Kakan don wannan aya ta gaskata gare ka ko gare ni ko da sauran al'umma, ta fara gaskata ga sabon manzo Allah wanda aka saukar da ayat suna raye, kuma Allah ya yabe su ayoyi da yawa Alqur'ani. Muhammadu Rasulullah walladina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min asar sujud. Gashi nan kana ganin akwai labarin aikin da suke a cikin Attaura da Injila da kuma littafan baya. Da haka Allah ya yabe su, amma yake cewa wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar walladhina tabauhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu an wa a'adda lahum jannatin tajri tahta al-anhar. Allah ya ce makomarsu shine aljanna. Kai wanda dunnan duniya an ce makomarsa aljanna, kai da baka ma san ba inda zaka, to kuma kai ne zaka cewa wani bai da gaskiya, kuma kai zaka zamantowa kana zagin sahabban manzan Allah. To kaga wannan ba ƙaramin babban laifi ne ba da ka ja ma kanka. Tun da ka zagi sahabbai ana ga kana iya wucewa gaba, kai gaba, kai gaba. Allah ya tsare mu. To da haka waɗannan su ne kabirai guda 70 waɗanda Imam Zahabi ya ambata, wanda nisanta waɗannan laifuka shine zai sa Allah ya gafarta maka laifukanka ƙanana. Allah ya sa mu nisanci waɗannan laifuka ɗaya bayan ɗaya gaba ɗaya. To daga nan kuma sai Allah subhanahu wata'ala yake cewa a aya ta gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض، للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن، واسألوا الله من فضله، إن الله كان بكل شيء عليما.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dukum ala ba'd. Lalle ga ku yi tunani ko kuma ku sayya burin ku ko kuma ku yi tamanni, shine ka gurace cewa Allah ya baka wata falala wadda ya ba wani. Lirrijali nasibun mimma iktasabu, lalle maza suna da raba abunda suka aikata, walin nisa'i nasibun mimma iktasaban, su ma mata suna da sakamakon abunda suka aikata. Was'alullaha min fadlihi, ka roki Allah ya baka da falalarsa. Inna Allaha kana bi kulli shay'in alima, lalle Allah ya kasance akan dukkan komai masani na. Wannan aya, kamar yadda Ibn Jarir at-Tabari ya keto a cikin tafsirinsa, ya ce ta sabka ne game da mata. Mata sun yi gurin, sun yi tamanni, sun gurace cewa da sun samu matsayi irin wanda maza suke da shi. Suke cewa lalle da ya zamanto ana ba su gado kamar yadda ake ba maza, ko kuma su ma suna da daraja irin ta maza su ta fita jihadi don su ma su samu kasancewa cikin waɗanda za su yi shahada da falal da ke da kai a cikin jihadi. Allah ya saukar da wannan aya akan cewa wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dukum ala ba'din. Gakku gurin abun da yake na falala ne wanda Allah ya ba sashen ku akan sashe. Ummu Salma radiyallahu anha ta tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wai me yasa ake baiwa mata rabon gado kamar yadda ake ba namiji kaso ɗaya, sai a ba mace rabin kasansa? Sannan kuma gashi nan dai ba sa hita jihadi kamar yadda maza suke fita, ya kamata su ma su riƙa fita su yi yaƙi saboda ɗaukakar da karmar Allah. Sai wannan ayat ta sabko, Allah yana cewa wala tatamannu ma faddala Allahu bihi ba'dukum ala ba'd. Gakku yi gurin na falala irin Allah abin da ya ba wani, kai ma ka yi ƙoƙarin cewa ka same sa. Wannan aya ta sabko tana bayani akan haka. Imam Nasir Sidi alaihi rahmatullah cikin tafsirin sa Tafsir Karimur Rahman yake cewa Lalle ka sani a matsayinka na musulmi, daga cikin ababe da ake a iya a gurin su a wurin cewa ina son in samu irin nawa ne. Duk wani abu da za ka yi, ka yi ƙoƙarin aikata abin da yake na alkhairi. Idan abun alkhairi na mutum yake aikatawa, ka gura ta cewa inda ma kai ma irin haka kake, dan ka samu irin aikata alkhairi ko karatun Qur'ani ko kuɗi, kamar yadda aka ambata ingantaccen hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ko ilimi ko kuɗi, dan kai ma kai irin aikin da waɗani ke yi na aiki na alkhairi, to babu laifi ƙarƙashin haka. Ya ce amma duk in abu na rayuwar duniya, gurin rayuwar duniya na, to gar ka yi tunani ko kuma ka yi kwaɗan cewa inda kai ma ka samu irin yadda wane ya samu, dan kai ma kai ta fafutuka. Da haka Ibn Atiyya a cikin tafsirin sai yake cewa mutum ya gurace wani abu wanda yake na ƙwarai, wannan babu laihi, saboda a ingantaccen hadisi manzo Allah yana cewa na yi gurin da na zamanto an kashe ni wurin ɗaukar da karmar Allah kuma na rayu, saboda manzo Allah yadda ya ga waɗansu sun cika a wurin yaƙi, da haka manzo Allah da kansa ya gurace haka. Da haka Ibn Atiyya yana cewa lalle idan an samu irin haka, guri na alkhairi na kake tunani ka samu, to wannan babu laihi. Amma duk in dai guri na lalan guri ko kuma duk guri na nan rayuwar duniya, to wannan kuma wannan haramun na. Imam al-Bukhari ya kawo wannan a cikin littafin sa ingantacce, a cikin littafin da ya sama suna Kitabut Tamanni, littafi wanda ya ambaci abubuwan ɗan adam yake iya yayi gurin su. Sannan yana nuhi duk ababe waɗanda suke na alkhairi, na ayyuka ko kuma na maganganu na alkhairi wanda ake ƙoƙarin samun raida Allah a cikin su, idan ka gurace su babu laihi. Don haka aka ambaci cewa falala ta wanda ya shaida wajen ɗaukar da karmar Allah falala ce mai girma a wurin Allah, wanda Allah da kansa yake cewa ba matattuna ba, balhum, Allah yake cewa da cewa ahya'un inda rabbihim yurzaqun, rayayyu ne a wurin ubangijin su, yana arzikita su. Imam al-Qurtubi a cikin Al-Jami' al-Ahkam al-Qur'ani yake cewa daga Al-Hasan al-Basri yake cewa la yatamanna yanna ahadukumul mala, gaddan ku ya gurin cewa ya samu dukiya, ya ce wa ma yadari la'allahu halaku, ta yiwa ya zamanto halakakkace a cikin wannan dukiya. Al-Hasan al-Basri yana ga cewa bai kamata ba dan adam ya gurace dukiya, cewa Allah ya baka maɗuɗuwar dukiya, ce ga ka guranta haka, tana yiwa halakakkata a cikin wannan dukiya. Imam al-Qurtubi da kansa yake cewa wannan magana lalle kam za a karɓata in dai gurin ka da dukiya ka yi lala aiki. Amma in gurin ka da dukiya Allah baka dukiya ka aikata aiki na alkhairi, ka gina makarancin ne, masallacin ne, ka taimaki bayan Allah marayu da sauransu, to wannan babu laifi. Ko ni sai in ce Allah ya bani maɗuɗuwar dukiya mai tarin albarka. Ana ƙara karatu a ce malam wani ya ce ku tsaya, kuma akwai wani abu da za a ba mutane sharuwa. Ai muna addu'a Allah ya sa mu samu ko. To, wannan ya ce babu laihi ƙarƙashin haka, amma in dai wani abu na za ka yi na rayuwar duniya lala, to wannan kuma bai dace ba ka roƙi Allah ya baka wannan dukiya. Ibn Ashur a cikin littafin sa na tafsiri at-Tahrir wa Tanwir yake cewa hikima wadda ta sa Ubangiji ya hana mutum ya gurace wani abu da Allah ya ba wani, saboda zai iya afkawa cikin hasada. Idan kun mutum ya afka cikin hasada, yake cewa shine laifi na farko da aka fara aikatawa a bangon duniya a sama, wanda Iblis ya yi hasada ta annabi Adam cewa imai sujuda, ya ce a khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Wannan yasa ya yi hasada ya girman kai. Sannan laifi da wannan aka fara an aikatawa a nan bangon duniya bayan an sabko duniya shine shi ma na hasada. Ƙarƙashin annabi Adam da ɗiyansa, waɗanda wani ya kashe ɗaya daga cikinsu ya kashe wani saboda hasada da ta shiga tsakanin shi. Ma ambata a cikin surata Ali Imran, wata Ma'ida, wata alaihim naba bani Adam bil haqqi idh qaraba qurbana fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannak qala inna ma yataqabbalu Allahu min al-muttaqin. Wannan a ƙarshe dai ya sanadiyar kashe ɗan uwansa saboda me? Saboda hasada wadda ta shiga tsakaninsu. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya umarce mu akan cewa mu riƙa neman tsarin Allah akan mai hasada yayin da ya hasada, wa min sharri hasidin idza hasada, da sharri mai hasada yayin da ya hasada. To wannan shi ma akwai bayani wanda za mu gani insha Allah a darussa masu zuwa akan mas'ala ta hasada da kuma yadda take iya shiga ƙarƙashin abin da ake ce ma al'ainu, shine kandun ido. To Allah dai yana cewa wala tatamannu ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'din.
Gakku yi tamanni, gakku gurace wani abu na falala wanda Allah ya ba sashen ku akan sashe. Lirijali nasibun mimma iktasabu walin nisa'i nasibun mimma iktasaban. Maza suna da sakamakon abun da suka aikata, su ma mata haka za su samu sakamako na abun da suka aikata. Duk wanda ya aikata aiki na alkhairi, Allah zai ba sa kayansa. Man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhayyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrakum bi ahsani alladhi ko bi ahsani ma kanu ya'malun. Allah ya ce duk wanda dai yayi abu, ko namiji ko mace, zai samu sakamako da kuma lada mai dimbin yawa a wurin Allah. Allah ya ce was'alullaha min fadli, ku riƙa roƙon Allah daga falalarsa. Kullum falalar Allah tana da yalwa, ka riƙa roƙon kai ma Allah ya baka falala. Inna Allah kana bi kulli shay'in alima. Allah ya kasance masani ne akan dukkan komi. Ci gaba da tafsirin wannan aya insha Allah sai a karatunmu na gaba za mu gansa. Abinda muka yi faɗa daidai, Allah mana tarayyar lada mu duka, inda muka yi kuskure Allah maɗaukakin sarki ya gafarta muna. Allah ya ba mu zaman lahiya a garinmu, Allah ya ba mu zaman lahiya a ƙasanmu, Allah ya ba mu zaman lahiya a gidajenmu, Allah ya sanya mana albarka a karatukanmu, Allah ya sanya mana albarka a kasuwancinmu, Allah ya sanya mana albarka a duk abin da muke aikatawa na alkhairi. Duk abin da yake na shari ne, Allah ya nisance mu da shi, ya nisance mu daga fada cikinsa. Duk abin da yake na alkhairi na Allah ya sa mu kasance a cikinsa, Allah ya ba mu alkhairin duniya da lahira, Allah ya tsare mu daga azaba ta wuta. Amin, masu albarka. Gobe insha Allahu akwai karatu na Adabul Mufrad daga karhe 8:30 insha Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.